Gaskiyar magana akan rashin lafiyar Musa Mai Sana'a. An kama wanda ke kai wa 'yan ta'adda bindigogi a Kano. Wannan labarin da ya ɗan kwana biyu yana yawo a kafafen sadarwa na zamani cewa fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, Musa Mai Sana'a, yana can a kwance a asibiti ranga-ranga, ba shi da lafiya, bai ma san inda kansa yake ba. Kamar dai yadda labarin ke ta fita, kuma duk masu bibiyar shafukan sadarwa za su iya cin karo da labarin.
Musa Mai Sana'a, ni ba zan ce kar Allah ya baka lafiya ba, kuma ba zan ce Allah ya baka lafiya ba, bisa hujjojin da nake da su kamar haka.
Abane mu ga kure ai ta zagin mu, a zage ni, wanda bai fasa ba baya tsoron Allah.
Sannan na biyu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda al'amuran mu basu dame shi ba baya tare da mu. A lokacin da arewacin Najeriya ake ci gaba da kashe mutane, jini yana zuba a ko'ina, a lokacin kuke zuwa kuna wa mutane tsalle, kuna murna, kuna jin daɗi, an ba ku kuɗi, kuna gwamnati ta zarci, ba abin da ya dame ku da matsalolin da arewa take ciki. Dan me za ku ce mi mana maka addu'a a yanzu dan baka da lafiya? Ai ka samu yan jam'iyyar Tinubu da wanda kuke tallan Tinubu su yi maka addu'a, amma ni ba zan maka ba. Amma kuma ba zan ce kar Allah ya baka lafiya ba, domin ban ga dalilin da yasa zan maka addu'a ba. Tunda kai ma a lokacin da al'umma take cikin kunci, take cikin damuwa, ake zub da jinin al'umma a arewacin Najeriya, a lokacin kake tsalle kane wa Allah gatsali, kana cewa a zage ku. To yau ga zagin bayan Allah ya bi ka, ka kwanta cikin rashin lafiya. Kuɗin ya warware maka da cutar da take damun ka mana, in kuɗi yana maganin komai. Wannan kuma kira ne, izina ne ga duk wanda yake al'amura a kowane irin kafa yake al'amari, ya dine wa Allah gatsali. Babu laifi ka tallata duk abin da ka yadda da shi, ka yadda da shi, kana son sa kuma kake ra'ayi, babu wanda ya isa hana ka. Amma yi wa Allah galatsi da yin ihun a tsine muku, ku kun shirya duk abin da zai biyo baya biyo. To yau ga an tsine muku kuma tsinuwar ta fara bin ku, ba a je ko ina ba, kuma ana roƙon mutane su zo su yi muku addu'a. An ƙi a yi muku addu'a, ba za a yi muku ba. Ku je ku samu Tinubu ya muku addu'a, amma mu dai ba za mu yi ba. Mutane kowa ya shiga tetayinsa, a gane Allah cewa yana da hurumin da in ka keta to shi ma Allah sai ya nuna maka matsayinka.
Bayan wannan magana ta labarin rashin lafiyar Musa Mai Sana'a, daga baya har ma labari aka ci gaba da yaɗawa cewa Musa Mai Sana'an ya riga mu gidan gaskiya, wato ya mutu, inda aka dinga dankama masa a hotunansa wannan rubutun na RIP, wato Rest in Peace, ma'ana Allah ya ji kansa ya masa rahama. Tun dai da aka fara maganar rashin lafiyar Musa Mai Sana'a, mutane da yawa sun yadda sun kuma gamsu cewa tabbas ba shi da lafiyar, musamman yadda inda a ce yana da lafiya dole zai fito ya yi magana ya kuma faɗi gaskiyar abin da ke faruwa. Amma sai aka ji shi shiru, bai ce komai ba. Hakan ya sa mutane suka ƙara gamsuwa cewa tabbas Musa Mai Sana'a ba shi da lafiya kuma yana cikin matsanancin hali, tunda har ya kasa fitowa ya fayyace maganar da ake yaɗawa a kansa. To amma yanzu dai abin da ke faruwa shine Musa Mai Sana'an ya gaji da labarin da ake yaɗawa a kansa, har ma ya fito ya yi magana.
Da farko ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma ina wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya bani ikon yin aiwatar da abin da yake cikin bakina. To ina kira ga al'umma da har kullum su rinka faɗa alkhairi, domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce kuffa alaika haza, ka kiyaye harshenka, kuma auliya su mutum ba za ka faɗa alkhairi ba ka yi shiru. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Wanda suke cewa ba ni da lafiya ko na mutu, to ina cikin ƙoshin lafiya a cikin wannan rana ta Juma'a. Kuma har kullum ni bana nufin kowa da sharri. Duk kuma mai nufi na da sharri, Allah yana kallonsa, kuma Allah yana bayan mai gaskiya. Don haka ina kira ga 'yan uwa mu guji furta abin da ba a yi ba ka ce an yi ko sharri, domin ɗan aike ne. Kana aika shi zai tafi inda ka aika shi, in ya je bai samu gurbi ba to zai dawo maka. Bana nufin kowa da sharri, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, da fatan kuma za mu yi sallar Juma'a lafiya. Ina cikin ƙoshin lafiya, lafiya ta kalau. Ni ne Musa Abdullahi, wakilin NSA, National Security Advisor, Malam Nuhu Ribadu, wanda har kullum yake cewa al'umma ku saka idanu akan dukkanin wani abu da ba ku yadda da shi ba, ku sanar a ofis ɗinsa. Ina ne ofis ɗinsa? Shine ainihin police station.
Baya ga haka, shafin wallafe-wallafe mai taken Aman Gaskiya TV sun tattauna ta wayar tarho da Musa Mai Sana'a, Akan wannan batu da ake ta yaɗawa cewa ba shi da lafiya, har ma wasu na cewa ya mutu. Ga dai ƙarin bayanin a taƙaice da Musa Mai Sana'a ya yi akan wannan magana.
Kana tare da Musa Abdullahi Mai Sana'a, wakilin NSA, National Security Advisor, Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban kasa shawara ta fannin tsaro. Ni ne.
Honorable, ya ƙarfin jikin?
Ni ne.
Mangara.
Kai ma za a iya ce ma ya ƙarfin jiki. Ni dai lafiya ta kalau, sai dai kai ban sani ba. Amma kuma duk ɗan adam ma ai ba yi da lafiya, tunda duk ɗan adam ɗin da Allah ya halitta sai ka same shi yana da wani abu a jikinsa, in lokaci ya zai tashi. Kowane ɗan adam ne ko kuma da silarsa. Amma dai ni ne na san a yanzu a haka a inda nake lafiya ta kalau, ina cikin koshin lafiya, kuma na gode wa Allah Ta'ala da ya bani aran numfashi wanda raina da lafiya ta yana hannunsa.
Kawai sai muka ga rahotanni a shafukan sada zumunta na yawo cewa Allah ya yi wa Musa Mai Sana'a rasuwa, wai bayan ka sha fama da jinya, ka nemi ɗauki daga shugabanni da masu ruwa da tsakin ku na jam'iyyar ku ta APC, kamar ba su kama ɗauki ba. Wasu su ce ka mutu, wasu kuma su ce ai kana kwance, mutu ko kai rai ko kai.
Duka kudu wani baya ba wani ɗauki in ba Allah ba. Duk gatanka a duniya haka ne, ko a ce an je neman ɗauki gurin wani, to ai duk wanda ya da Allah shi ne Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allah balighun amrahu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isa masa. Ni bana neman ɗaukin kowa sai Ubangiji, tunda shi ya halicce ni, raina a hannunsa yake, kuma lafiya ta kalau. Shi kuma wanda ya je ya dora wane ya mutu ko ba shi da lafiya, ko ya masa sharri, ko ya faɗi abin da bai ji ba bai gani ba, ya yanke wa kansa hukunci a matsayin mutumin da yake ya yadda da kalmar shahada, ni almajiri ne. Duk wanda ya yadda da wannan kuma ya je ya dawo yake bin dan uwansa da sharri, bai taka masa bai zuba masa ba, kuma sannan wannan al'umma ce tana so su zauna lafiya, ta yaya za a samu wannan? Ni lafiya ta kalau, kuma duk wanda ya dora ni cewa ba ni da lafiya ko yana kaga mun sharri, ban ji ba ban gani ba, shi ya kaga mun, ban ma kuma komai ba. Allah yana kallon mu kuma yana madakata.
Wato kai kanka da ka ji labarin an ce ka mutun nan, sai da hankalinka ya tashi, na ga alama ko?
Ai ba sabon abu bane, an daɗe ane wa mutane, ba yau ake ba, abu ne wanda ya zama ruwan dare. Duk wanda ya gare yana son followers ko yana son wani abu, followers ɗin ka ya ɗaukaka, sai ya duba wani wanda Allah ya darasta ya ba wani matsayi ko na ɗaukaka, sai ya je ya ƙaga masa sharri, sai ya rubuta masa dan a bi shi a kalle shi yake yin wannan. Kaga shi ya ga zai iya, shi ya ga cewa da sharri zai rayu, sai ka kyala mutum da Allah.
Da yake akwai 'yan uwa da abokan arzika, wasu suna nesa, kwatsan sai su ga irin wannan za su shiga cikin zulumi da rudani.
Eh, na samu kiraye-kiraye da yawa, ba adadi, ba zai kirgu ba, don ta kullum tana jikin power bank wanda caji yana ta kare min, da dangi da yan uwa da makota na kusa da ni, masoyana suna yawan kirana. Wani kuma dama kawai kiran ka zai ce salamu alaikum dan ya ji muryarsa, ya ga lafiyar ka kalau. To me ya damu lafiyar wani da wani? Ba mai bada ci, ba mai bada sha, ba mai bada sutura, Allah ne. Shugaba ba shi zai baka lafiya ba, shugaba ba shi zai azurta ka ba, shugaba ba shi zai baka lafiya ba, shi dai wakili ne. In yayi dan Allah, Allah yana kallon. In bai yi dan Allah ba kuma, Allah yana kallon sa. Duka mu nan muna ƙarƙashin shugabanci ne, kuma wannan shugabanci Allah ne yake bayarwa. In ya ba wanda kake ganin kai bai yi ba, shikenan, sai ka je in kana canja ya ka je ka canja.
Kana zargin
Duk wannan abin da ka ga na
Kana zargin wani fancal ake ma ne saboda ka ɗau layin shugaban ƙasa Tinubu da ake taima kiran wannan mutuwa?
To ai in magana Tinubu ne shugaban ƙasa, yanzu ma nake yi, ra'ayina ne nake yin Tinubu. Ni na ji na gani nake son sa. Kai ma ka je ka ji ka gani ka so abin da kake so, ba rigima. Haka ne, ka so abin da kake so, ka banni in so abin da nake so, ba faɗa. In dai ba wani abu bane a ranka sai ka ci mutuncin wani, to duk mutum ba wanda zaka hana ya je ya yi shi da Allah. Haka ne, yawwa.
Musa Mai Sana'a, kenan kana cikin ƙoshin lafiya, kai ba ka da wani ko cizon sauro babu kenan kawai?
To ai kai dai kai ka zo shazali, ni zo ka taba jikina ka ji, ko ni ka ga inda nake sai ka taba ka ji, ko ka haɗa ni da likita ya ji. In ma ba ni da lafiya, Allah ya ƙara lafiya. In kuma mutuwa ake neman mu, in lokaci na yayi, wallahi mutane ma ba sai sun yi sauri ba. Kuma ba ni kaɗai ba, dama an halicci wanda aka yi duniya domin sama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah yake son sa fiye da kowa, ya duniya da lahira da shi, yana ina? To za mu kowa sai ya je ƙasa, ba ma sauri. Kuma Allah subhanahu wata'ala a Qur'ani da ya sauka ya ce wala taqufu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Karka ce kaji ba, karka ce an yi ba ai ba, karka sharri. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce kuffa alaika hadha, ka kiyaye harshenka. Auli ya mutum ba za ka faɗa alkhairi ba, kai shiru. To waɗannan fa wanda suka yarda da Allah ne suke sallah, kuma sun ce su musulmai, kuma su suke bin yan uwansu da sharri. Ya za ka yi musu? Al'ummar mu sai da ta zama haka, ya zani mun karɓa duk abin da mutum zai yi, na karɓa.
Amma Allah yana nan a madakata, ban ci kayan kowa ba. Sha ni ina Tinubu, kuma yanzu zan ƙara gaya ma Tinubu nake so. Ina yin Tinubu. Ai Allah ne ya bashi. In Allah ya niyya ya cire shi yau, in Allah ya kawo wanda yake so, ba wanda yake ba da mulki, Allah ne yake ba da mulki ga wanda ya so. Sai ya baiwa Tinubu. Mu kuma da muka ce kaga akwai gwamna, akwai dan majalisa, akwai rep, akwai duk fastocin Tinubun nan da gwamnoni da duk kowa da yan majalisa, dukkan su ba su yi laifi ba da suka ce suna son Tinubu, sai Musa mai sana'a ni ne laifi. Kaga ƙarya ce wannan, son zuciya ce. Sai ka ƙyale mutum da son zuciyarsa. Eh, Allahu a'lamu, ni na sani ne. Sai a kai ni kotu a ce ina yin Tinubu. Wai ba sai an zagen ba ai, tunda a cikin al'umma nake rayuwa nake cewa Tinubu nake, sai a ce kai, bu mu yadda da wannan ba, yana tallan Tinubu, bari mu kai shi kotu. Sai a kai ni kotu a ce kai, mun kaka kotu kana tallan Tinubu. Sai a je a duba sashi na dokar ƙasa, sai a ga ta ci karo da abin da ƙasa ta hana na yi. Kai yanzu tsakaninka da girman Allah, a gidan rediyon ku sai aka ba ku contract na ku tallata Tinubu, ba za ku karɓa ba, aka ba ku kuɗi. Ina zuwa, wa in mutum ya ce kar ka yi ba, kar ka yi abin da ya kama wannan tallan Tinubu ko kuma yau in siyasa kwata-kwata. Me ya kawo gidana na siya da na zuba mai a mota ta nawa ya ban kayan da na ɗinka mai yawan ɗayana da na kai su makaranta ko na sa su a makaranta nawa ya kawo min? Ya je rayuwarsa. Ba ma son gaskiya ne kwata-kwata. Kuma wallahi al'azimu la ilaha illa huwa, duk ummar da ta zama ba ta son gaskiya ba za ta yi nasara ba. Duk duniya ba mai cin mutuncin nasa, mai rena nasa, wanda ake kara gaba babu tsari irin al'ummar mu. Wasu ko ina an ci gaba ban da mu. Halayyar mu ce bin juna da sharri sharri, aibatawa, a zagi shugaba, a zagi sarki bai tsira ba, a zagi mai gari bai tsira ba, a zagi shugaba bai tsira ba. Kuma ma'aikin sallallahu alaihi wasallama ne ce zagin shugaba fasikanci ne, sai kuma aka zaɓa haka, al'ummar mu sai suka zaɓa haka.
Ka yafewa ko za ka yi wa wanda suka yada wannan labari na ƙanzon kurege a za ka iya
To ai ko ka yafe wa mutum ko ba, ina zuwa, ko ka yafe wa mutum ko baka yafe masa ba, dukkan mu Allah ne ya halicce mu, hukunci yana gun Allah. Ko na yafe ko ban yafe ba, tunda wani ma bai taba ganin ka ba, ba ku taba hurɗa ba, sai ya tsine ma. To ita kuma tsinuwan nan za ta tafi yu, sai ta tafi inda aka tsine, sai ta je ta tarar a gun ba wani hakki ko wanda ya tsine. Eh.
Ka yafe musu dai kenan.
Allahu a'lamu bi muradi zalika, ban sani ba tukun, sai abin da ya
A lokacin da labarin rashin lafiyar Musa mai sana'a ya fita, mutane da yawa farin ciki suka dinga yi, suna jin daɗi, kuma suna masa addu'ar Allah ya ƙara. Duka kuma ana yin hakan ne saboda Musa mai sana'a ya haɗa kai da shi da su Dauda Kahutu Rarara da su Rabi'u Rikadawa Baba Ɗan Audu da su Abale wato Dadi Hikima da sauransu, inda suka mayar da hankali ba dare ba rana akan tallata takarar Bola Ahmed Tinubu. Babban burinsa a siyasa shine Tinubu ya maimaita jagorancin Najeriya a karo na biyu. Wannan kenan. A wani labarin kuma, jami'an tsaro a jihar Kano sun yi nasarar cafke wani bawan Allah wanda ake zargi yana taimakawa 'yan bindiga ta hanyar kai musu bindigogi da kuma harsasai, wanda yake ƙara haɓaka musu harkarsu ta ta'addanci da kashe mutane da kuma wulaƙanta mutane. Shi dai wannan bawan Allah mai harkar taimakon 'yan ta'adda, jami'an hukumar DSS sun yi nasarar kama shi ne a garin Gezawa bayan sun samu wasu bayanan sirri a kansa, kuma an kama shi ne tare da mugayen makamai masu hatsarin gaske a lokacin da yake ƙoƙarin kai su inda zai kai su. Makaman da aka kama a hannun wannan matashi sun haɗa da bindigogin AK-47 guda uku da manyan bama-bamai na RPG guda huɗu da kuma kwansan makamai guda biyu, wanda yanzu haka dai wannan matashi yana hannun jami'an tsaro, suna kuma ci gaba da bincike a kansa.